Shugaban wata cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa a Najeriya ya bayyana takaicinsa kan yadda aka yi wa matasan Najeriya nisa. Kamfanin Dangote ya ɗauki nauyin bikin baje kolin Kano na duniya na bana na shekarar 2025. An bayyana gudunmuwar masu unguwanni a matsayin babban abin da ke daƙile fitina a al'umma. Daga ƙasashen ƙetare, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana damuwarsa game da ƙaruwar yaran da ke rayuwa a cikin talauci a duniya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Shugaban wata cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa a Najeriya, Zakariya'u, ya bayyana takaicinsa kan yadda aka yi wa matasan Najeriya nisa, musamman na arewacin ƙasar, wajen dogaro da kai ba tare da jiran samun aiki daga wajen gwamnati ba. Zakariya ce matasan ƙasashen da suka ci gaba a duniya tuni suka mayar da hankali akan ƙirƙire-ƙirƙiren fasahar zamani da sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. Yana mai cewa jiran samun aikin gwamnati bayan kammala karatu na daga cikin abubuwan da ke ƙara haifar da talauci ga matasan ƙasar.
Sanin kowa ne cewa yanzu duniya ta canja, ba yadda za ka yi ba ka yi amfani da ita na'ura mai ƙwaƙwalwa ba ko kuma amfani da yanar gizo-gizo. Saboda haka kacanka neman ilimi, neman sana'a, yin sana'ar kansa da gudanar da ayyukan gwamnati ma da komai sun koma ta wannan mataki. Saboda haka abu ne wannan an riga an mana nisa a cikin wannan ƙasa. In ka ɗauki ƙasashen kudu, ka ga tazarar da take tsakaninmu da mu da su, abu ne na takaici. Kuma wannan takaicin ya faru ne saboda sakacin shugabanninmu da kuma masu kuɗin wannan waje namu. Wannan har yanzu ba su da basiran cewa abu ya canja. Har yanzu abin da muka fuskanta shine mu tafi Dubai, mu tafi China, mu kawo atamfa da shadda. To yanzu fa cinikayya ba a nan take ba, cinikayya a gida take, amfani da wannan abu. Dole ne matasa su daina tunanin cewa sun yi karatu za su zo su samu aikin yi. Duniyan ta canja, yanzu matashi shine yake ƙirƙiro aikin da zai yi. Ba zai je yana tafiya da certificate yana zuwa daga wannan ofis ya koma wancan ofis yana neman aiki da za a ba shi ba. A'a, shi zai zauna ya ƙirƙiro aikin da zai yi, ya sama wa kansa mafita, ya sama wa al'umma mafita.
Kamfanin Dangote ya ɗauki nauyin bikin baje kolin Kano na duniya na bana na shekarar 2025, wanda ake sa ran masu baje koli 1,000 ne za su shiga. Kamfanin ya sanar da haka ne yayin da yake bayyana shigarsa cikin kasuwar baje kolin da aka tsara budewa daga ranar 22 ga watan Nuwamba zuwa 6 ga watan Disamba mai zuwa. Wakiliyarmu Hauwa Umar Tela na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwa daga babban jami'in sadarwa na kamfanin, Anthony Chiejina, ya ce kamfanin ya ɗauki nauyin bikin baje kolin kuma zai ci kasuwar da aka baje kolin hajoji ta duniya shekara-shekara. Babban jami'in ya ce Kano ita ce ginshikin kasuwanci gaba ɗaya kuma ita ce cibiyar kasuwanci ba wai kawai a Najeriya ba har ma a kafatanin nahiyar Afirka. Mr. Chiejina ya ce manyan masana'antun shinkafa na kamfanin yana Kano. Ya ƙara da cewa sauran masana'antun casar shinkafar da kamfanin ke samarwa suna cikin jihohin Jigawa, Zamfara da Neja da Kebbi da Sokoto, wanda ke casar tan miliyan 1.500 na shinkafar a duk shekara. Ya ce wannan ƙoƙarin yana nufin tallafawa gwamnati a shirinta na samar da abinci mai gina jiki. Mr. Chiejina ya ce rassan kamfanin za su keɓe ɗakunan taimako na musamman a bikin baje kolin, kuma tare da kira ga jama'a su yi amfani da damar domin yin hulɗa da kamfanin a matsayin damar haɗin gwiwa a kasuwanci. Ya ƙara da cewa kamfanin kuma zai bayyana sabbin fakitin sukari na giram 100 da kilo 25 a rana ta musamman a bikin baje kolin na Kano mai taken ƙarfafa ƙananan masana'antu domin ci gaba mai ɗorewa, wanda yake daidai da ƙudurin kamfanin na Dangote. A nata ɓangaren, babbar mai ba da shawara kan ayyuka na musamman da dabarun hulɗa ga shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Fatima Wali Abdulrahman, ta ce tare da ɗaukar nauyin bikin baje kolin na Kano za su ƙarfafa ƙananan kamfanoni da matsakaita masana'antu da wajen baje kolin kayayyakinsu da samun kasuwa domin ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Shugaban rukunin masana'antar ma'adanai da noma na Kano, Kasima, Ambasada Hassan Usman Darma, ya ce kamfanin na Dangote na ɗaya daga cikin manyan masu tallafawa da bunƙasa kasuwar baje kolin. Ambasada Darma ya ce kamfanin na Dangote shine ya ɗauki nauyin wannan bikin baje kolin. Hawa Umar Tela a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci jami'anta da su ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman ciki da wajen jihar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar, CP Ibrahim Bakori, ne ya bayyana hakan yayin rangadi a ƙananan hukumomin da ke maƙwabtaka da jihar Katsina wanda ke fuskantar barazanar tsaro. Wakilinmu Mujahid Wada Musa na da ci gaban wannan rahoton.
Masu kallon mu, wannan shine garin Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono. Garin Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono na ɗaya daga cikin guraren da 'yan bindiga ke yi musu barazana da suke tsallakowa daga jihar Katsina, wanda hakan ya sanya kwamishinan 'yan sandan ya jagoranci tawagar jami'ansa zuwa yankin domin ganawa da dakarun jami'an tsaron da aka girki don kula da tsaron yankin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya ce a watan da ya gabata mutanen garuruwan duk 'yan bindiga sun firgita su, amma yanzu sun dawo gidajensu sakamakon samar da jami'an tsaro da aka yi, inda ya buƙaci jami'an da su ƙara jajircewa da kuma aiki tare ba tare da rabuwar kai ba, inda ya kira ga jama'a da su ci gaba da taimaka musu ta hanyar bayar da bayanan sirri wanda zai taimaki harkar tsaro.
Muna da kyakkyawar dangantaka tsakaninmu dukkanmu da sauran abokan aikinmu masu uniform da marasa uniform. So shi yasa gamu a yau muna tare da su, kuma wannan tarayyar ita ce ta kawo yau kaga da watan da ya wuce mutanen nan area suna cikin tashin hankali, suna cikin fargaba, wasu ma sun bar gidajensu, to amma yanzu haka suna dawowa. Da saƙona shine kamar suka jajirce su ƙara jajircewa, kuma su bi doka, su fahimci cewa akwai human right na su wanda suke ba tsaron, su yi abin da ya kamata kuma su haɗa kai tsakaninsu. Idan kai na rabe tsakaninsu, to ba ta za a ci gaba. To kuma ban zaton za a samu wannan rabuwar, saboda mu kanmu shugabannin su haɗe muke, kullum tare muke tafiya, tare muke aiki nan.
Baya ga ƙaramar hukumar ta Shanono da kwamishinan 'yan sandan ya ziyarta, ya ziyarci wasu ofisoshin 'yan sanda da suka haɗa da na ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa da sauransu. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wakilin namu Mujahid Wada Musa ya kuma sanar da mu cewa hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta samu nasarar kama mutane fiye da 230 da ake zargi da aikata laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi cikin wata guda. Babban kwamandan hukumar na jihar Kano, Abubakar Ahmad Idris, ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai.
Shugaban hukumar Abubakar Idris Ahmad ya ce sun kama mutanen a wurare daban-daban da suka haɗa da Ɗorayi Ƙarshen Waya, da Wanau, Filin Idi, Rimi, Ƙofar Mata da Zango da kuma Ladanai. Ya ƙara da cewar sun samu nasarar kama miyagun ƙwayoyi masu yawa waɗanda ake yunƙurin shigo da su cikin al'umma.
Don so mika godiya ga musamman jami'ai na NDLEA da jami'ai na hukumar 'yan sanda, jami'an shiga da fita, civil defense, hukumar gidan kaso na ƙasa da ke Kano da kuma 'yan vigilante da sauran al'umma da suka taimaka wajen aiki tare da aka samu wannan gagarumin nasara. Aikin da aka yi ya jibanci kai mamaye da wannan ma'aikata, baradin ma'aikata suka shiga a wurare kamar su Ƙofar Ruwa da Tashar Rami, Rijiyar Lemo, Kurna, Mil 9, Zage, Ɗorayi Ƙarshen Waya da Wanau Filin Idi, Research, Rimi Market, da kasuwar Rimi kenan, Zango, Kofar Mata, Kano Line da Ladanai, wanda a waɗannan wurare muka yi nasarar cafke mutane sama da 230 a cikin wannan lokaci da muka kaddamar da wannan yaƙi. To, alhamdulillahi, mun yi nasara. Kamar yadda kuke gani, waɗannan kaɗan ne daga cikin ababen da muka yi nasarar samu a wannan lokacin da muka yi waɗannan aiki. Kuma alhamdulillahi mun samu goyon baya musamman na wajen kaddamar da wannan aiki daga gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagorancin mai girma zaɓaɓɓen gwamna, wanda ya sawwale mana ya ba mu babban kwamishina. Ba dare ba rana, kullum muna aikin nan, tsakan dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3, kowane lokaci yana tare da team, tare ake fita. Duk wanda suka cikin wannan aikin za su sai da cewa tare da shi ake fita a yi wannan aiki. Kuma babban karfafawa da aka yi aka samun wannan nasara shine shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, banda ba mu zaratan ma'aikata da yi a yi wannan aiki, shi da kansa yake fita shi ma ya jagorancin wannan aiki. Shi yasa muka samu goyon baya sosai kuma aka samu wannan nasara.
A ƙarshe ya buƙaci haɗin kan jama'a da su ci gaba da ba su bayanan sirri don daƙile masu yunƙurin shigo da ƙwayoyi a cikin jama'a. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A nan kuma an bayyana irin gudunmawar da masu unguwanni ke bayarwa cikin al'umma a matsayin babban abin da ke daƙile fitina da matsaloli masu jibi da haka. Mai unguwar Mandawari, Alhaji Ibrahim Mandawari, ne ya bayyana hakan, inda ya ce shatale masu unguwanni yayin ƙulla cinikin gida ko fili na daga cikin matsalolin da ke haifar da rashin zaman lafiya da rigingimu da kuma matsalar tsaro a cikin unguwanni.
To, muna da ainihin ƙungiyoyi gaskiya. Akwai ƙungiyoyi da takan haɗa mu da masu unguwannin, sannan kuma duk sati akasari, ko ma in ce kusan kullum, muna haɗuwa a ainihin fadar hakiminmu. Kowane mai unguwa yakan je wajen hakiminsa a zauna a tattauna matsalolin. Dangane da shawara da kake magana, ba na zo kasuwa in baiwa masu unguwanni shawara ba, amma dai gaskiyar magana mukan baiwa juna shawara na yadda za a yi abubuwa. Ni a ainihin Mandawari na raba Mandawari gida tara, kuma na sa a kowane ɓangare ina da sunansa tun na gargajiya, iyaye da kakanni. To, nakan samu wakili wanda zai sa min ido akan abubuwa da sauransu. Wannan abin da zan ƙara kenan. Inda duk za a yi cinikin gida ko za a siyar ko za a kama haya, akwai buƙatar a ce masu unguwanni sun sani. Akan samu wani lokaci abun ya sulluɓe ba a sani ba, wanda wannan ɗin wasu can gaba takan samar da matsala. Sannan akwai ƙungiyoyi da akan kafa, wanda kuma ƙungiyoyin nan ko na tsaro na sa kai ko bijilanti da makamantansu, masu unguwanni sukan ba da gudummawa wajen ba da haɗin kai. Ko da kotu aka je da wani criminal ko wani mutum, daga lokacin da akasarin alƙalai suka ga cewa mai unguwa ya ba da shaida cewa lallai wane ba mutumin kirki ba ne, mai aikata laifi ne, kuma an kama shi da wannan abu, alƙali kan ba da wannan shaida, yakan ɗauke ta da muhimmancin da ya kamata. Sannan masu kan unguwanni sukan zama wasiɗa tsakanin al'umma da gwamnati. Dama kuma su wakilan masarauta ne. To wannan yana ba da gudummawa da kyau, domin wanda duk zai yi wani abu ya san cewa akwai wakilin gwamnati, akwai wakilin sarki, shine mai unguwa. Saboda haka akan sami sassauci. Akwai abubuwa da yawa kamar abin da ya jiɓanci saɓani tsakanin maƙoci da maƙoci, tsakanin 'ya'ya. Akwai abin da ya shafi ɓatan yara, duka masu unguwanni suna sa hannu a kai. Wasu lokuta ma za a wayi gari a ce wata dabba ta mutu, ko doki ko saniya ko haka dai, ko kuma an ga wasu dabbobi ba a san daga inda suke ba, an kaɗo su, sai a ce mai unguwa me za ka yi a kai, ko kuma a kawo maka ƙara. Da haka dangane dai da abin da kika tambaya na tsaro, tabbas ana ba da gudummawa, sai dai ba a rasa masu ɗan wato taurin kai wanda ba su ba da haɗin kan da ya kamata su bayar.
Shugaban limaman masallatan Juma'a na jihar Kano, Sheikh Muhammad Nasir Adam, ya ja hankalin al'ummar Najeriya da su guji yin zaɓe don kuɗi domin kaucewa rashin samun shugabanci na gari.
Babban malamin addinin Musuluncin kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Kofar Mata a jihar Kano ya bayyana sayar da ƙuri'a a ranar zaɓe tamkar rashin kishin ƙasa ne da kuma na a matsayin kasuwanci marasa riba.
Ni abin da nake son in so ma kira ga jama'a gaba ɗaya, mazanmu da matanmu, samarinmu da 'yan matanmu, kowa ya tabbatar da ya samu ƙuri'a a hannunsa. Abu na biyu, mu yi ƙoƙari mu tara hankalinmu wajen tunanin wanda za mu zaɓa, me yasa za mu zaɓe shi, da ya yi zama guri kaza me ya nuna na hali mai kyau, da ya yi zama guri kaza me ya yi wa jama'a. Saboda haka yanzu muna sa ran in muka zaɓe shi wannan zai mana abu mai kyau ko kuwa. To wannan su ne ma'aunan da ya kamata mu sa su a gaba wajen zaɓar wanda za mu zaɓa. Har ila yau mu kaucewa zaɓar mutum don abin da ya bamu. Masu hikima suna cewa ɗan ƙasa na gari idan har aka bashi wani abu don ya yi zaɓe, ya yi zaɓen don abin da aka bashi, to ya tuhumci nationality ɗinsa, kasancewarsa ɗan ƙasa, ma'ana ya tashi daga ɗan ƙasa na ƙwarai. Saboda haka nake fata wannan zaɓe da za a yi ya zamanto zaɓe ne mai tsafta, zaɓe ne wanda za a zaɓi mutanen da za su ba da kyakkyawan misali a kan shugabanci. A'a, ba mutanen da za mu zaɓa don abin da suka bamu ba. Idan ka zaɓi mutum don abin da ya baka, to ka tabbatar da fa kasuwanci aka ƙulla. Kuɗin da gwamnatin tarayya ta ware maka wanda za a yi maka aiki a unguwarku, a local government ɗinku, a jiharku, to su ne fa zai tara ya ajiye wa kansa. Saboda ana kasuwanci ne don riba. Shi kuma shugabanci a tunanin musulunci ba a yin sa don cin riba ko kuma don neman wani abin duniya.
Haka kuma ya buƙaci al'ummar Najeriya da su yi ƙoƙarin mallakar katin zaɓensu a duk cibiyoyin karɓar kati na hukumar zaɓe mai zaman kanta faɗin ƙasar domin samun damar zaɓar shugaban da ya cancanta wanda zai kawo wa ƙasar ci gaba.
Saboda ba a kasuwanci da shugabanci. Saboda haka ina fata matasanmu su san cewa wannan abu da ake sa su na sare-sare da dake-dake, kuma har ma a gurɓata musu rayuwa ta har abada, domin duk mutumin da aka saba masa da ya yi amfani da kayan maye, to ba zai taɓa zama, ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba sai ya sha kayan mayen nan. To kaga an cutar da shi cutarwa ta har abada. Ina fata matasanmu a duk inda suke, don Allah don Annabi, su yi tunanin wace sana'a za su kama. Ita rayuwar duniya kamar matattakalar bene ce. Daga matakala ta ɗaya ake hawa ta biyu, daga ta biyu ake hawa ta uku, daga nan har mutum ya gani cikin bene. Saboda haka ina fata matasanmu don Allah don Annabi su nemi sana'a, duk ƙanƙantar ta kada a rena, a rinƙa yin ta. In Allah da idan kana yi za ka ga kana ci gaba. Allah Ubangiji ya shirya mana matasanmu, mazansu da matansu, wanda suke mana jagoranci a ƙasar nan. Allah ya nuna musu abu mai kyau ba su ikon aikata shi, ya nuna musu abu mara kyau ba su ikon kauce masa.
Labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu da adireshinmu na intanet at www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma X at Muhasa TBR, ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran namu zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin sojin ƙasar Sudan ta sanar da shirin ta na yin aiki tare da ƙasashen Saudiya da Amurka domin kawo ƙarshen dogon yaƙin shekaru 2 da ya ɗaiɗaita ƙasar. Shugaban gwamnatin sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ne ya bayyana hakan a wani mataki na samar da zaman lafiya a ƙasar. Khadija Balaraba Adam na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin na ƙasar Sudan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nunar da yin aiki tare da ƙasar Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin sasanta rikicin da ke tsakanin gwamnatin sojin Sudan da dakarun RSF. A zantawar shugaban na Amurka da Yarima Mohammed bin Salman na ƙasar Saudiyya yayin ziyarar da ya kai birnin Washington, Shugaba Trump ya ce za su yi aiki da waɗannan ƙasashe da kuma wasu daga yankin Gabas ta Tsakiya domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. A baya-bayan nan, Sakataren Harkokin Ƙasar Amurka Marco Rubio ya buƙaci da a katse bayar da tallafin soji na ƙasashen waje ga ƙungiyar dakaru ta RSF, tare da mayar da hankali a kan cin zarafin da ake yi wa fararen hula a ƙasar. Dakarun RSF dai sun ƙwace yankuna da dama na ƙasar, tare da tilastawa dubban mutane ƙauracewa gidajensu. Ya zuwa yanzu, Hukumar Kula da Masu Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutum 90,000 ne yaƙin ya raba da muhallinsu a birnin El Fasher. Khadija Balarabe Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana damuwarsa game da ƙaruwar yaran da ke rayuwa a cikin talauci a duniya. A rahoton da asusun ya fitar ya nuna kimanin yara sama da miliyan 4 ne ke rayuwa a cikin baƙar yunwa da rashin samun kulawa a faɗin duniya. Aisha Balaraba Adam na da ci gaban wannan labari.
Asusun kula da ƙananan yara na UNICEF ya yi gargaɗi cewa akwai yiwuwar adadin yaran da ke rayuwa a cikin talauci ya ƙaru sakamakon halin da duniya ke ciki a yanzu na yaƙe-yaƙe da tashin hankali da talauci, wanda ya haifar da wahalhalu a ɓangaren samar da kyakkyawar rayuwa a ɓangaren ci da sha da harkar lafiya da matsuguni da dai sauransu. A cewar rahoton, sama da yaro ɗaya cikin biyar a matalauta da kuma matsakaita ƙasashen na gaza samun muhimman abubuwa a rayuwarsa, kama daga samun ingantacciyar lafiya da abinci mai gina jiki da kuma kyawawan matsuguni. Rahoton ya ƙara da cewa kimanin ƙananan yara miliyan 417 ne ke cikin mawuyacin hali a sassa daban-daban na faɗin duniya. Rahoton ya ƙara da cewa baya ga yaƙe-yaƙe da ke zama babban dalilin jefa yara cikin wannan hali, akwai kuma matsalolin sauyin yanayi da kuma matsaloli masu alaƙa da yankin da suke rayuwa. Rahoton ya ci gaba da cewa har yanzu akwai sauran dama na ceto rayuwar ƙananan yaran da ke cikin wannan mummunan yanayi. A cewar rahoton, duk da wannan yanayi da ake, amma an samu gagarumin ci gaba na raguwar talauci a wasu ƙasashen da suka haɗa da Tanzania, wadda ta cimma raguwar talauci ƙananan yaran da kaso kusan 46 a tsakanin shekarar 2000 zuwa 2023 ta hanyar bayar da tallafin gwamnati ga magidanta masu fama da talauci domin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Aisha Balaraba Adam, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Rundunar sojin Ukraine ta musanta ikirarin Rasha na ƙwace garin Kupiansk da ke gabashin ƙasar bayan mummunar gwabzawar da aka yi. Garin, wanda ke yankin Kharkiv, na matuƙar muhimmanci saboda akwai layin dogon da ake amfani da shi wajen gudanar da wasu muhimman ayyuka a ƙasar. Shugaban rundunar sojin ya ce dakarunsu sun ɗauki matakai na tarwatsa duk wasu masu shirin yi wa garin zagon ƙasa. A jiya Alhamis, shugaban rundunar sojin Rasha ya shaidawa shugaba Putin cewa sun ƙwace ikon Kupiansk. A ɓangare guda kuma, jami'an Ukraine sun ce an kashe mutane biyar sannan wasu uku sun samu rauni a yayin wasu hare-hare da Rasha ta kai a birnin Zaporizhzhia da ke kudu maso gabashin ƙasar. Jami'an gwamnati a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce wani matuƙin jirgin sama na ƙasar Indiya ya rasa ransa bayan da wani ƙaramin jirgin saman yaƙi ya yi haɗari yayin da yake baje fasahar sa a lokacin wani bikin nunin fasahar tuƙin jirgin sama a birnin Dubai na ƙasar. Rundunar sojojin sama ta Indiya ta bayyana matuƙar alhininta tare da jaddada cewar tana tare da iyalansa a wannan lokaci na alhini da damuwa. Wani kamfanin dillancin labarai ya sanar da cewar jirgin mallakar kamfanin jiragen saman Indiya ya yi haɗarin ne da ya kama da wuta da misalin ƙarfe 2 na yamma a ƙasar, kimanin ƙarfe 10 na safiyar Juma'a agogon GMT. Yanzu haka ana ƙoƙarin samar da wani kwamitin bincike na shari'a da zai binciki musabbabin haɗarin. Ofishin kula da harkokin yada labarai na gwamnati da ke birnin Dubai ya ce ma'aikatan kashe gobara da na ceto suna ta aikin kashe gobara da kuma ceto.
Wakilinmu na wasanni Mubarak Ibrahim Mandawari ya shirya tsaf domin labarta mana yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Saka sunan tsohon ɗan wasa Roger Federer cikin gwarazan 'yan wasan tennis ya bar baya da ƙura. Wannan suka ta zo ne daga Renee Stubbs, wadda ta bayyana cewa ana samun son zuciya cikin zaɓen gwarazan 'yan wasan. Daga fagen ƙwallon ƙafa kuwa, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kun Khalifat ta tabbatar da ɗaukan Emmanuel Asige a matsayin sabon mai horaswanta. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta sallami tsohon mai horaswa Obinna Uzoho. Daga nahiyar Turai kuwa, mai horas da tawagar 'yan wasan ƙungiyar Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya murmure kuma zai fafata a karawar da za su yi gobe. A nan kuma tsohon ɗan wasan Liverpool da Southampton da kuma ƙasar Senegal Sadio Mane ya bayyana 'yan wasa biyar waɗanda a gurinsa babu kamar su. Waɗannan 'yan wasa sun haɗa da Kalidou Koulibaly, Philippe Coutinho, Roberto Firmino da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A wani labarin kuma, tsohon ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙasar Ingila John Terry ya bayyana cewa babban burinsa bai wuce horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da rahoton namu na wasanni kuma labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga maimaici muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban wata cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa a Najeriya Zakariya'u ya bayyana takaicinsa kan yadda aka yi wa matasan Najeriya nisa, musamman na arewacin ƙasar, wajen dogaro da kai ba tare da jiran samun aiki daga wajen gwamnati ba. Kamfanin Dangote ya ɗauki nauyin bikin baje kolin Kano na duniya na bana na shekarar 2025, wanda ake sa ran masu baje koli 1,000 ne za su shiga. An bayyana irin gudunmawar da masu unguwanni ke bayarwa a cikin al'umma a matsayin babban abin da ke daƙile fituna da matsaloli masu jibi da haka. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana damuwarsa game da ƙaruwar yaran da ke rayuwa a cikin talauci a duniya. Labaran kenan, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.